Annabin dai, annabin dai, annabin dai. Annabin dai, annabin Muhammadin dai shi ne farin cikin mu. Annabin dai, annabin Muhammadin dai shi ne farin cikin mu. Farko zan sa Ubangijinmu ne mai ba mu a yau ya ba mu gobe ne. Cutar da muke ilahu ka sani, roƙon da muke ka ba mu magani. Ba ji a gare mu kuma ba gani, annabi rasulu shi muka sani. Da salati gun rasulu shi da ƴaƴaye ne haka muka tsara. Annabin Ali shi da Zara san waƙe rasulu garkuwa da mu. Fatan da muke ilahu san da mu ka ragargaza mai nufin kawar da mu. Asiradi rabbana ka haida mu. Annabi da haka na sa gaba a halittu san ba ai kamar ka ba. Dan gatan rabu ne maja gaba BDR ni ba za na barka ba. Annabi ni ba za na barka ba, manzon Allah ba za na barka ba. Annabin dai, annabin Muhammadin dai shi ne farin cikin mu.
Bayan sanwa za ku ce, yau ba ce ce ku ce, ranar maulidi ce, yin murna dole ce, gayu ranar mu ce, wanga rana ta fice. An haifo baban binta, halittu ya bambanta, shi Rabbi ya baiwa tuta, shi ne aka baiwa sarauta, tilas ne na murna ta ranar haifar madogara ta, eh, madogara ta. Assalamu alaika masoyi, kowa yau kai ya ga yayi, gayu ji mun haulayi ranar mauludin ka masoyi, manzo na farin masoyi, eh, farin masoyi.
Annabin dai, annabin Muhammad.
Sunan malamin haka?
Na'am, sunana Ali Yusuf.
To na'am, Malam Ali, da yake gashi nan dai taro iya taro haka, to ko za ku mana bayani wannan taro na menene haka?
Na'am, to gaskiya sai dai mu ce wannan taro alhamdulillahi. Taro ne muka fito na manzon Allah sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ilasharin masoyi nasa idan ya fito gurin nan, to shi kan ya san a duniya babu irin taron da za a yi wanda ya kai sa. Idan kuma akwai, gaskiya ba duk wanda ya ce akwai jahili ne. Ka faɗa ka ƙara, duk wanda ya ce akwai jahili ne. Amma alhamdulillah wannan taro kan muna farin ciki da shi, muna murna game da yanayin farin ciki da muke tare da shi na murnar ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, Allah ƙara annabi karama.
Amin ya Allah. To malam, kaman a gari kuke ko kuma daga wani gari ne kuka shigo wannan taro haka?
To na'am, gaskiya mu dai muna zaune a Gombe ne. To amma gaskiya yanzu ba Gombe muke ba, muna tare daga Maiduguri ne muka taso. Yankin Maiduguri muka taso muka zo, kuma Maulidi muka zo. Ba komai ne ya kawo mu ba, dan shi ya kawo mu.
Na'am, gaskiya ne. To malam, insha Allah ko akwai wani sako da za ku isarwa sauran 'yan uwa musulmai wanda suka samu zuwa da ma wanda ba su samu damar halartar wannan taro haka?
Na'am, to gaskiya alhamdulillah, mutane al'umma wayanda suka samu damar taro, Allah ya ba su ladan abin. In dai dan Allah aka yi, muna roƙo kai ko ba dan Allah muka yi ba, muna roƙon Allah ya duba daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da lada, abu ladan yin abin kenan. Sannan kuma duk wanda yake da niyan zuwa, Allah bai ba shi ikon zuwa ba, Allah ma kowa ma dai garanti, kowa ma ya sani Allah ya ga zuciyarsa, kuma Allah zai ba shi ladan wannan abin alfarmai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna ƙara jan hankalin yan uwan mutane, ba wani abu ba ne ka hana gidanka ya cika taho wajen hidimar manzon Allah, saboda yau baka da tabbas, yau zaka kai gobe ba za ka kai, baka da tabbas. Wannan hidima ce ta manzon Allah. Muna jan hankali domin mutum bai da naira in ya taso, wallahi wallahi a cikin tawagar mako wanda da kafa ya taso daga can inda muke, wallahi da kafa ya tako har nan kuma. To kaga menene wannan? Soyayyar manzon Allah ce ta kawo. To alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji madaukakin sarki da ya ba mu ikon halarta wannan taro, kuma muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi.
To insha Allah malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ka ya Nabi ba mu award, Ɗaha muke so kansa mun yi proud. Salamu alaiki Khadija umma gunmu, ya uwar ɗakinmu, gun Nabi ki kai mu Khadija umma gunmu. Annabin dai, annabin Muhammadin dai shi ne farin cikin mu. Annabin dai, annabin Muhammadin dai shi ne farin cikin mu.
Allah ya saka. Za mu so mu ji sunan malami haka.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Awwal, amma an fi sani na da Awwal Kantin Bege, Zawiyar Shehu Gazali wanda ke birnin Gombe, unguwar Fantami.
Na'am, to Malam Awwal Kantin Bege. Za mu so mu ji ko me fito da ku a wannan lokaci haka.
Eh to, sakamakon haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, to dalilin ranar murnar ranar haifarsa shi yasa muke wannan taro. Duk shekara muna yi, kuma ba fashi ko ruwa ko iska ko kai duk abin da zai faru dai inda aka wannan taron ne baya hana mu yi. Muna nan akan wannan gwadaben insha Allah.
To insha Allah, Malam Awwal Kantin Bege, ko akwai wani saƙon da za ka isar ga sauran 'yan uwa musulmai haka?
Eh, babban saƙon da zan miƙa 'yan uwana musulmai na faɗin duniya baki ɗaya shine ina ƙara musu nuni da cewa a riƙe manzo.
Alaikum warahmatullahi. Za mu so mu ji sunan malami haka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Sani M Abdallah Imam, wanda aka fi sani da Alhaji.
To insha Allah, Malam Alhaji, ko me ra'ayinka game da wannan fita ralin Maulidi da aka yi haka?
A gaskiya Maulidi kan mun ga Maulidi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara nuna mana na baɗin baɗaɗa. Wanda suka zo baki, Allah mai da su gida lafiya. Namu kuma na cikin gida, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Manyan mutane da dattijai da yara, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Allah ya sa kamar yadda muka gani da farko kuma, Allah ya sa taro ya tashi lafiya kalau.
To amin ya ilahi. To malam, ko akwai wani sako da za ka isar ga sauran waɗanda ba su halarci wannan maulidi ba, kuma halali kila ma baya bushi a ra'ayinsu ko makamancin haka?
Eh to, ni gaskiya kalubalen da zan gaya game da wannan abin, gaskiya ƙalubale na ba zai wuce ɓangaren yara ba da kuma.